To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana. Rana irin ta Asabar wanda ya yi daidai da wato 6 ga watan 6 shekara ta 2026 a wannan shekara da muke ciki. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, mu muke gabatar da wannan shiri a kowane lokaci, kuma shiri ne wanda yakan zaƙulo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Tun daga kan masu buga dambe, masu gidajen dambe, makaɗa, hamma da 'yan kallo. To a wannan rana ga mu tare da Garkuwan Kurma, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa. Garkuwan Kurma, barkanka da shigowa wannan zaure.
Barka ka dai, Aliyu.
Sai ka buɗe baki sannan saboda duniya ta san cewa da ɗan dambe nake ba da 'yan budurwa ba ko?
A haka ma lafiya lau ne.
Garkuwar Kurma, Zan so ka gaida 'yan kallo kudu, arewa da Gurmaɗa.
Aliyu.
Ka ɗan je da bakinka abun kusa da abun magana.
Ta'ala Barkatu al'umma Najeriya, maza da mata, Gurmaɗa, kudu, arewa, ina ga kowa fata alkhairi.
Garkuwar Kurma, ga ka shigo jihar Nasarawa, kuma na san ka da mazaje a abokan bugu.
Insha Allah.
Duk da cewa dai akwai wanda ake ganin cewa kamar mala'ikan ka ne a wannan gidan, shine ayi kullum, wanda ya maka kisa ta kai 15 ko?
Gaba ɗaya.
Eh, 15 ko ba sha biyar
Kuma amma kai duniya bata gane su ba kuma duka 15 ɗin.
A'a, tambaya ne nace ya maka, ai in ba haka ba sai ka ce a ba haka ba ne. Ni bai mun kisa 15 ba, a'a kisa uku ya mun, a'a kisa biyu ya mun, a'a kisa biyar ya mun, a'a kisa 10 ya mun.
To, ni dai na san
Sai ka faɗa, duniya tana jin ka yanzu, duniya ce take kallon.
To ni dai na sa labarin duniya dai yanzu a harkar social media duk abin da kai ba zai ɓoyi ba. Inda aka riga da aka ɗauke shi. Ai kullum ya buge na buge shi, sannan shine fa ni shine ɗauki fansa na fara buge shi.
A Garkuwan Kurma ya ce ayi kullum ya ce baka taɓa buge shi ba.
To in ban buge shi ba, ni ina da bidiyo in ban buge shi ba a damben Warriors, kai ka sani. Da muka zo muka yi nan sikirini, muka zo daga shi dan da shi muka taso daga Ibadan muka zo nan. Wani sati muka koma Lagos, Victoria Island, na buge shi. Idan kuma yana ganin kamar gardama da ni, ina da bidiyo sai in bashi.
To yanzu kila ƙarfin sa ya kawo lokacin, kila ƙarfin sa bai kawo ba ne ko?
To ai ko ƙarfin sa ya kawo, ya san yadda ake bashi wuta. Ya sani shi a duk duniya ba mai bashi wuta da nake bashi wuta, ya sani wallahi. Kawai da in kisa bata zo bata zo ba.
Garkuwan Kurma, dan damba ne kai wanda salon damban ka shine dukan haƙarƙari. Kuma za mu iya cewa a harkar nan ta dabba ma wai waye za mu iya cewa Garkuwan Kurma a yanzu yake bin Garkuwan Kurma kisa, wanda garkuwan ya buge Garkuwan Kurma, ko in ce ya buge Garkuwan Kurma, Garkuwan Kurma bai rama ba har yanzu, wane ne shi?
Da yawa suna nan mana.
Lissafin guda biyar, kudu, arewa ko Gurma.
Ka san ita dambe biya da kake sai wani ya buge ka baka rama ba, wata kilma yana baka fansan ba, Allah ne bai kaddare karama ba, ko kuma din ne ba haɗuwa ne ba ta ƙara hada ku wani wurin ba. Da yawa akwai wanda suka buge.
Lissafin guda biyar.
A ɓangaren Jamus akwai Bahagon Josina, a gidan nan ma buge ni ba rama ba.
Kisa nawa ya maka?
Ya mun kisa ɗaya.
To ba sai wai.
Sai wannan dogon Bahagon nan na dogon nan na Sani na ɗan Kande, shi ma a nan gidan.
Dogon Sani gidan ɗan Kande.
Yawwa, Bahagon nan.
Eh, na gane.
Shi ma a gaban ka gidan da ya buge ni ba rama ba.
Autan Sani kenan.
A ba autan Sani, akwai wani dogo dai Bahago ne.
Na gane, na gane shi.
Ya buge ni gidan nan ba rama ba.
To biyu kenan.
Shi ma autan Sani haka duk suna ciki.
Duk ya buge ka shi ne na baka rama ba.
Sani ya mai ma kisa biyu ina jin ba rama.
Mutum uku kenan.
A ya nace lissa sama ba su ai ba su karewa.
Ai biyar biyar nace baka lissafa mu.
Biyar. To gaskiya.
Ko da ku ba ɓangaren Jamus ba ne kawai, ba Jamus kawai muke ba. A kila akwai kudu.
Ba Jamus kawai ba.
Eh, a kila kudu ma akwai wanda ya buge.
Eh, a sosai. Akwai mu da kudu.
A kudu a ƙara samun guda biyun.
Nawa gina ya buge ni, Shagon na ya buge ni kuma rama ba.
Duka baka rama ba.
Eh.
Shin fansa ne ba sa baka, ko kuma dai sun baka fansar kayi kayi har yanzu kisan ta kasa zuwa?
Sun bani fansa, kawai lokaci ne bai ba. Dukkanin su gaba ɗaya babu wanda bai bani fansa, kawai lokaci ne bai ba.
Kisan ne bai zo ba.
Kawai kisa ce bata zo ba.
Garkuwar Kurma, za mu iya cewa kana dambe, amma har yanzu wasu ba san ce, wasu wai su ce a Garkuwan Kurma dan jihar Kebbi ne, wasu ce a dan jihar Neja ne, wasu ce a'a gashi nan Garkuwan Kurma dan wannan jiha ne.
Wasu ma suna ce min ni dan jihar Sokoto ne.
Wasu ce Wasu wa dan Sabon Birni, wai bagoguri ne kai.
Sabon Birni. To, gaskiya ni dan Kebbi ne. Asali na dan Kebbi, Bagudu local government.
Wannan ina a Kebbi? A ina ka samu wannan suna na Garkuwan Kurma?
A gida ne.
To yi wa 'yan kallo bayani.
A gida ne na samu wannan sunan Garkuwar Kurma. Amma sauran mutane, saboda ka san idan mutum yana da bai fito ba, akwai wanda ya fito kuma yana da irin sunansa, to shi za a yi tunanin kamar shi ne. Kaga wasu za su iya cewa ni Garkuwar Kurma, mai gidana Kurma Suru, In ce musu eh. Wasu su ce mini Kurman Fana, kanin Zayanu. In ce musu eh. Amma asalin mai gidana dan gidanmu ne, cikin gidanmu yake, kanin babana ne.
Garkuwan Kurma ɗin da na sani, Kurma na Gurma da ba shine ba kai ba?
Duk ba su Ni a gida gida guda muke da shi, babana ne, kanin babana ne.
ba shi ba ne. To kaga kenan yayi dambe kenan.
Ya yi dambe shi ma sosai. A wuraren mu can, su duk wanda za su ji wannan hiran na area mu, sauran duk sun san shi. Tunda yana dan fitowa ana irin damben kawai ne lokacin, ba ko ne nake fitowa.
Wasu duk suna kallon Kurma, wannan Kurman na Gurma da shine kai ne, shine wanda ake magana aka ce Garkuwan Kurma, ana tsammanin shi.
Gaskiya da yawa.
Kenan ma ba shi ba ne kenan.
Ba Kurman Suru ba ne kuma ba Kurman Fana ba ne.
Yayanka ne wannan Kurma ɗin?
Babana ne, kanin mahaifina ne.
Kanin mahaifi ne. To ya aka yi bayan ya daina dambe ne ka zama garkuwansa, ko kuma tun yana dambe ka zama?
Tun yana yi ina yi. Kawai na zo na ɗauki sunan nashi.
Haka ne. To bara mu tafi a irin wasannin da ka fafata, Garkuwar Kurma. Za mu iya cewa ita damben nan dai, musamman jihar Kebbi, sun ɗauke ta sana'a.
Sosai.
Yawanci daga ɓangaren na yan dambe na Gurma ana ganin kamar damben nan gada kuka yi. Kuma bayan gada ma kun ɗauke ta sana'a. Ba kamar yadda sauran wasu 'yan damben wani ɓangaren su ga su nan su ne mata shan ruwan tsuntsaye.
Gaskiya ne.
Wannan dambe ka ce kanin mahaifinka ya, to mahaifinka ma yi wannan dambe?
Mahaifina bai wannan.
Mahaifinka bai dambe ba.
Amma da irin na yarinta kan dole sai ka yi shi. Eh, ka fito dai duniya ta gane ka, to shi ba kowanne ne ba. Amma asalin Kebbi kam, in ma baka yi dambe ba, ubanka zai ma faɗa. Musamman ma a ce ana yin damben gari da gari baka yi ba. To in ka zo kana nuna zuciya, Kana nuna zuciya cikin gida, an ka ɗaya ma aka ɗan taɓa abu kaɗan, sai ka nuna ranka ya ɓaci, kana wani fushi, kana wani kumburi.
Ana ana kallon kama a matsayin rago kenan.
Sai ma ya dinga ce ma zuciyar banza ce kake nan cikin gida, ga warinka nan kullum suna yin dambe. Ka je ka shiga muna dan har zuciya za ka yi can da a nuna zuciya ba cikin gida ba.
Na gane.
Gaskiya Kebbi duk wanda ya Dole ma a cikin gidan kuma abin da zai ma gori ma mu kai dambe ba.
Wato gori ma ake maka in baka. To magana yan mata ba suna son ka in baka dambe?
Shi wannan ai ka san ba ta ɓangaren dambe ne ba shi wannan. Ai mata za su so.
A'a. Ka san ita mace tana son jarumi ai.
Ah.
Yanzu ita mace abu uku take so. Ko jarumta, ko kuɗi, ko mulki.
Ko da baka dambe suna son ka. Kuma idan kana yin suna son ka. Amma ka tabbatar da kana yi, don in baka yi ba tabbas wanda ke yin damben ko ya zo ya ma gori ko ya zo ya anshi yarinyar da faɗa. A je a yi damben. Kebbi ko kaga mutum ba a dambe, yana zaune na kurum. To ka ta haɗa su da shi ma wanda bai dambe. In aka zo za a kece ni sai kai mamaki su cewa kamar suna yi kullum ne.
Eh. Tunda yana kallo yau da kullum.
Eh, kana gani dai nan irin waɗanda suke fitowa, sabbin fitowa ma, su zo na su fara damben sai ga kamar ba su iya ba, kuma haka in suka daga sai su yi nasara.
Eh. Irin wanda a watan makaɗa ya karo da shi ke.
A can magana mai dambe ya ga
Bara mu ƙara koma kan maganar damben na birnin Kebbi. Yanzu a jihar Kebbi akwai wanda za a iya cewa sun taso da yawa har sun gama rayuwarsu ba su yi dambe ba kwata-kwata?
Sosai.
Matasa misali.
Sosai ma. Saboda wasu suna tasowa, lokacin da suka taso kuma ana ɗauke su a kai su makaranta. Kaga irin wannan yanzu, tunda yanzu zamani ne na aje makaranta. Kaga yanzu wannan zamani ya zo kuma yara ko su fara dambe ko kaka fara dambe, kawai da mahaifinka ya ga dan fara girma zai ɗauke kai ka makaranta. To kuma kaga shi makaranta yana da wani abu, in ka je makaranta ka dawo, ba ko da yaushe ne a iske shiriri ta tana cikin rayuwarka ba. Kawai kana zuwa zaka daina wannan shiriri kawai ka ci gaba da abin da yake damun ka.
Garkuwan Kurma yana da iyali?
Tabbas ina da iyali.
Kana da ɗa?
Ina da ɗiya.
Ɗa ko ɗa?
Ɗiya.
Ɗa mace?
Uku.
Duka mata?
Sosai.
Yanzu da a ce Garkuwan Kurma yana da ɗa namiji, zai so Garkuwan Kurma ya gaji, zai so ɗan Garkuwan Kurma ya gaje shi? Saboda me? Yawa in kallo.
Ba dai ba.
Bayan kuma ka ce wannan abun kuma sana'a ce a jihar Kebbi ma in baka yi ba ana ɗaukan ka kamar ba jarumi ba.
To ai Damben ai ni kawai ni ma ɗaukar ta na yi, ba wai na gade ce ne ba ne.
Ba ka so a ɗauki ɗanka jarumi?
Kawai dai saboda mu yan Kebbi ne kawai. In ka fito da abu sai a ce ka gada ne.
Ka gada tun da ƙanin mahaifinka yayi mana.
Haka yake. Amma ta wurin mahaifina ban gada ba.
Kai ba ka so ɗanka ya jarumtar da kai ba?
Ba ta dambe ba.
To ta ina kake so ɗanka ya jarumta?
Ta wani abun Allah ya kaddara shi.
Eh, Garkuwan Kurma, a cikin 'yan dambe gaba ɗaya, wane ne za mu ce ya taɓa yi wa Garkuwan Kurma wulaƙanci na kisa wanda Garkuwan Kurma yana so ta haɗa su a yanzu? Ɓangaren Gurmaɗa, a ɓangaren kudu ko ɓangaren Jamus, wanda za Garkuwan Kurma yana so, ka san akwai kisan dan an maka kana jin yana tsaya maka a zuciya ko da ka bar dambe.
Gaskiya ba wannan.
Ko da ka bar dambe babu?
Babu.
Saboda ni na san wasu suna sa abun garin su. Ni kuma abun da na ɗauki dambe, ka buge ni in buge ka, ko ban buge ka ba wani nawa ya buge ka. Kai ko ma kowa wani nawa bai buge ka, ka dai taɓa faɗuwa. Ni shine kawai na aje dambe sana'a ce, ni ban mashi ta faɗa ba, ko kuma in ɗauke ta in sa gare na ba, in ɗauki in fake ta da wani manuwa ko da yaushe na bibiyan ka. A'a, ni ban damu da wannan ba. Ni fa dambe in ta haɗa.
Ba wani kisa da wani ya maka a cikin Jamus ko kudu wanda kana jin wannan kisan har yanzu a zuciyanka?
Gaskiya ni babu shi. Babu kisan da aka yi mu wanda a ce gashi ta tsaya mu a rai ina jin ta. Ni ko kisa ka bibi kisoshin da aka yi mu. Baka cika ganin kisan da aka yi a ce ga ta sai an kwashe ni tarab tarab ban dawo ba. Wata ta fi tsaya mutum a rai. To ni kuma babu irin wanda.
Ba a taɓa maka wannan kisan na ranga-ranga ba?
Gaskiya ba a cika yi mun ita ba. Ni ko an taɓa yi mun dai tuna mata, amma dai gaskiya dai ba ke hitowa na ba da can dai kawai ba. Sai dai an duba.
Eh, garkuwar kuma bara mu fara da ɓangaren Jamus. A ɓangaren Jamus, wane ne garkuwan kurma yake kallon sa wannan a matsayin lalle jarumi ne a dambe, wanda ko duniya ta yarda jarumi ne, in garkuwan kurma ya faɗe shi za a ɗaga shi a ce lalle wannan lalle jarumi ne a dambe?
Sosai, akwai su.
Lissafa ban guda uku a ɓangaren Jamus, kan mu zo ɓangaren kudu.
A ɓangaren Jamus akwai Auta Mamman, akwai Alasan, akwai Ayi Kullum.
Duka ka yarda jarumai ne?
Na yarda jarumai ne.
Ka yarda mazaje ne?
Sosai.
Bara mu ɗauki Autan Mamman. Kun taɓa dambe da Autan Mamman?
Ba mu taɓa dambe da Autan Mamman ba.
Alasan, kun taɓa dambe da shi?
Sosai.
Kisa nawa da nawa kuke da Alasan?
1-1 muke da shi.
1-1. Eh, bara mu je ɓangaren kudu. Kudu kowa ya ka ɗauka jarumi?
Kudu akwai Yar Mage.
Cewa?
Sha'aban nan.
Yar Mage nawa da nawa kuke da shi?
Yar Mage ne ko su ko ɗaya bai taɓa yin ba.
Nawa duk kisa nawa kai masa?
An mai kisa huɗu.
Eh, shi Sha'aban fa, kun taɓa dambe da shi?
Mun taɓa dambe Sha'aban sau ɗaya amma.
Akwai kisa?
Ba kisa.
Kullum za mu ji Yar Mage yana cewa kai ne ka tsaya masa a makogwaro. Yaronsa ma yana wannan alfaharin cewa ko yanzu ƙarfinsa ya kawo, yana so ya kama garkuwan kurma, kuma sai ya bashi da garkuwan kurma. Ka sha jin kana ka sha karo da irin waɗannan maganganun?
Sosai. Alam bai san inda nake ba. Bai san inda nake ba nan.
Shiwa?
Yar Mage.
Ya san inda kake ba, kai baka san inda yake ba?
To ai ni ina zuwa gidan shi, amma shi bai taɓa taka je inda nake ba.
Amma kana karo da irin wannan maganganun?
Sosai, ina gani.
Kana cikin shirin ko ta kwana da irin wannan maganganun?
A ina cikin shiri, ni da kai suke shi har gidan shi ban ji tsoro ba. Kuma ya ce yana nema na, ina iske shi kuma a gidan shi. Tsoro ina zuwa Katsina. Kuma
In ka je yana kama ka?
In an haɗa ba.
In ba a haɗa ba fa? Bai neman fansa?
To ina na sani, ai shi za a tambaya.
Irin wannan manganu na yaransa da yake faɗa cewa yana son ƙarfin sai ka shine bahagon Yar Mage. Ka taɓa jin wannan magana?
Shi ma na ji nashi.
Ya kake zaman shirin ko ta kwana da in ƙarfin sa ya kawo?
Allah ya kawo ƙarfin
Maybe kai lokacin kila ƙarfin ka ya tafi.
Allah ya kawo ƙarfin nashi ya kawo.
A shirye kake?
Ah, to ba za a fasa. Aikin da ake yi ne.
Eh, garkuwar kurma, a bara mu tafi ɓangaren makaɗa. A ɓangaren makaɗa, wane ne, wanne kiɗa ne garkuwar kurma ya fi ji in an masa kiɗan nan, in makaɗin nan ya masa kiɗa yakan ji kamar ya bugi bango ko ya bugi ƙasa ta tsage saboda tsima shi da yake yi?
Kai, wannan sai ya koma ɓangaren Baba Labaran.
To.
Saboda ko ban yi niyyar dambe ba, Baba Labaran idan ya ɗauko kiɗi na akwai wasu kalaman da yake mai. To in har yayi su na san tabbas to so yake a yi damben ko ya ne dai. Ko babu daɗi yana so a yi damben nan. To dai kuma shi ka sa in ji na tunzura zan yi dambe ko da ban yi niyyar dambe ba. Abin da ke sa yi dambe kenan, ko da ban yi niyya ba, in dai har ya ɗauko wannan kalaman na saurare
Wani irin kalamai ne?
Yana min kalamai ne in ya ɗauko kiɗi na. Ya ɗauko wannan ya haɗa, ya ɗauko wannan ya haɗa, ya ga sun fasa, kuma shi ya ɗauko ne. Zai zo ya zo yana tunzura ni, yana ririta ni. Ko ba ni da lafiya ne? In ce mashi lafiya na ƙalau nake baba. Lafiya na lau. Ce to ya an ka ya haɗa, ya haɗa wancan, ya haɗa wancan, ya ƙiya. To ni ko fa? Ce lafiya lau baba. Ko da wa sai ka haɗa. Da ya haɗa za a yi dambe. Ko da wa ko da baran wa ko.
Yanzu kamar Autan Mamman da ku taɓa dambe da shi ba. Kana ganin yanzu in yau ta haɗa ka da Autan Mamman za ka yi, ko kuma dai kana ganin ƙarfin ka bai kawo ba?
Ai ni ƙarfi na yanzu ga dambe. Sai dai in na ce ban yi. Amma wani ƙarfi ne ya rage in kawo yanzu?
Akwai irin su Alƙalin Bello fa.
A a a, ɗan kokowa na Zamfara Ali.
Eh?
To ai shi Ali gaskiya irin wayannan nan ire-iren mu.
In Autan Mamman ila ɗan jale-jale ne.
Ali Kanin Bello shi ga ƙarfin ga nauyi.
Ai ko Ali ba a kwankwanto a ce ƙarfi na bai kai ba ko kuma iyawa ta bata kai ina da shi ba. Sai dai ai tunanin in ya riƙe ni zai mai rauni. Shine ake Ah, ba ke da to ya mai rauni.
Raunin ka kuke tsoro?
Hanyar neman abinci.
To kenan dai ƙarfin naka bai kawo ba har yanzu.
A ni ƙari na kai ya kai ga wari na. Amma Ali Kanin Bello wana kai shi ƙari cikin nan ne. Wana kai shi. Ai babban matsalar sa guda ce, a ce bugawa yake in buga. To ai da ko 'yan ƙanana suna ɗarin gwadawa.
To amma baka ganin yanda Bahagon Alkawo da yake tsayawa kuma har ya buge shi? Kai ba ka jarumta irin ta Ba ka magana jarumta irin ta Bahagon Alkawo da ba.
Wannan hagu da hagu ne. Hagu da hagu ne wannan. Wani damben da za ka yi a ci lahiya da wani in kai shi ba za ka yi ba. Saboda shi kaga hagu da hagu ne, sannan kuma yana da tsayi. Ko da shi ai ina yi da wayanda suke fili girma, kuma tunda ya kasance shi dama ne ni dama ne, kuma za mu yi da shi ba zan ji tsoro.
Wa kenan dama tana dan baka wahala, dama tana baka wahala kenan. Kai hagu Hagu tana baka wahala kenan.
Ba wai tana bani wahala. A dambe hagu ta bani wahala, ni ba zaɓi.
A to kuma ai ka ce hagu a Alƙanin Bello hagu ne.
Ka fahimci magana ta. Shi babu Alkawaji hagu ne. Shi kuma Alƙanin Bello hagu ne. In sun dawo ba gaba da gaba za su yi ba. Kowa da fa ne zai kai ya bugi wani. To ni kuma ta yaya zan yi dafa shi? Tunda ina ce in je na fara riƙe ne a zani.
In yi tafke ka, Tafka kake tsoro kenan.
To shi kenan. A wannan ai gaba da gaba ne, wannan kuma an birkita ne, kowa ya daga kare shi.
Eh, Garkuwan Kurma, bara mu karkare wannan shiri da a wannan harka ta dambe. Kamar yadda na gaya ma da farko, damben nan sana'a kuka ɗauke ta. Me Garkuwan Kurma zai iya faɗa wa duniya wanda ya mallake shi a dambe, wanda yanzu Garkuwan Kurma yana alfahari da shi kuma yana kira ga 'yan dambe cewa su ma su tsaya su mai da wannan sana'a sana'a, wanda ka san wasu in suka bar dambe za ga an nemi wani abu a tare da su an rasa?
Gaskiya ne.
To me Garkuwan Kurma, damben nan ta amfana da Garkuwan Kurma?
Sosai. Dambe ta amfani ne. Ta mun riga, ta mun wando. Don ni a harkar dambe sai dai in ce alhamdulillah. Bakin gwargwado irin ɗan wanga da muke na ƙauye a ɗan samu aje, to alhamdulillah yana nan na fara. Sannan ma ina jin na fara buga bulo kuma zan yi gini insha Allah.
A gida?
Eh. Na fara buga bulo kuma ina da shanu na nan wanda ɓanɓarewa mai ajo. Ina da na siya shi.
Duk da harkar ta dambe ka same su.
Kuma da harkar dambe na same su. Sannan gida duk wani ɗan gajeren motsi da ya taso irin na wata lalura haka, bakin gwargwado muna yi.
Haka ne. Duk da harkar dambe.
Sosai.
Eh, Garkuwan Kurma, lokaci na hararan mu. Me zaka kulle mun da shi wanda a wannan shiri kake so ka samu dama irin ta shigowa wannan ɗaki na watsa shirye-shirye ka yi magana wanda ni ban tambaye ka ba yanzu?
Magana da nake so in yi ita ce guda, 'yan kallo su garzo Maraban Nyanya. Gobe za ta fashe Maraba. Saboda akwai 'yan dambe ɓangaren Jamus, akwai ɓangaren Gurmaɗa, kudawan dambe ba ba a bar su ba. Akwai 'yan dambe masu zahi irin su ayi kullum, Shagon Babba, Aljanin Bahagon Nasarawa suna wannan gidan. Sannan ni kuma ɓangaren mu na Gurmaɗa gani ga Shagon ɗan Ashibi, Auta na Aisha nan. Ga Bahagon Jamuya, ga Bahagon Dogon Sarka, Bahagon Cindo ma shi na nan. Da su Autan Makaɗa duk dai muna nan. Can kuma akwai Shagon Kusilaye, akwai Ilele.
Ɓangaren kudu kenan.
Ɓangaren kudu. Sannan Abba shi na da shi ma, Abba Sisko. Kaga akwai 'yan dambe. Wannan Lahadin za ta fashe sosai insha Allah. An haɗa 'yan dambe sosai.
Gaskiya ne.
Zaratan 'yan dambe suna nan wannan gida.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, kamar kullum sunana Ali Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma za ku lalabe mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da TikTok da ma X wato Twitter kenan. Domin laliban mu a tashar mu ta YouTube, za ku lalabe mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka wanda suke bin mu a TikTok shi ma za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe da kuma Matatar Gaskiya TV. Wanda kuma suke bin mu a wato X wato Twitter da kuma Instagram, shi ma Matatar Gaskiya TV. Don haka ku ci gaba da bibiyan mu domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye da kuma wasanni da muke kawo muku a kowane lokaci. Masu kallo, bi salam.